Idan zai magana akan sahabban manzan Allah ko izage su, to i tabbatar akan kansa kawai ike magana. Jagora an tattauna da jagoran tafiya kan cewa su wane ne suke zagi annabi kuma suke fakewa da shi. Ice wallahi ba ruwansa, duk wanda i kuma yi a shirya ake da adaka shi. Ku faɗi taken, duk wanda i kuma zagin wani sahabi dan muzantawa, a shirya ake a daka shi. Duk wanda ya tara fakewa da malam ya ce shi malam ne ya sa shi ya zagi wani sahabi, malam ya ce ni ba ni na sa shi ba. Ku ji da kyau, idan ba ku ji wannan magana ba, manzan Allah ya hana ku zagi sahabban manzan Allah. Akwai hadisi wanda yake da magana an tashi ya tafi gurin malam. Manzan Allah ya hana a zagi wani sahabi. Idan ba ka da karatu ka tafi wajen masu karatu. Ba a ce kowa ifake da wani malami ina zagin sahabin annabi ba, ba a sa ku ba. Babban abin da shi malam ya kafa shi ne, idan baka fahimta ban fahimta da kai, duk hadisin da ita wuye darajar manzon Allah ba za a yi aiki da shi ba. Wannan shine makasudi, wannan shine abin da ake nufi, ba ku dinka zagin sabon manzon Allah ba. Abin da ake nufi, kowane ne ma ya rawaito hadisin da ita wuye darajar manzon Allah, domin ji ya rawaito, in shi ya rawaito zai haɗu da Allah, inda gaske ne an karɓo daga gare shi zai haɗu da Allah. Amma ku sani manzon Allah ba zai tawaye ba. Duk hadisin da ita tauye annabi Muhammadu wallahi ba hadisi ba ne. Wannan shi ne abin da ake buƙatar jama'a su fahimta, ba kawai dan kaji an cewa ne an karɓo daga shi wannan, tabbas ɗin shi in karɓo hadisin ko shi aka karɓo a gare shi, yanda ake wa annabi ƙarya su ma ne musu ƙarya. Abin da ake da buƙata da al'umma shine idan an ji hadisin da ya soki shugaba ko ya soki ahlul bait, a ajiye shi ba zai aiki ba. In kai haka ka tsira, ka ajiye shi aikin, ka ajiye hadisin kawai shi kenan. Amma magana sai ka zagi wanda ya rawaito, waye saka? Waye saka? Ni ba magana ta nake so ki aiki da ita ba, ko maganar malam, maganar manzon Allah. Manzon Allah ce ka ku zage su, sai ku zage su. Waye saka? Duk wanda ya zage su ke dan ne ya sa shi. Idan an tashi in akwai mai magana ya kira ni hana gaban malam. Hadisai sun inganta da yawa da manzon Allah ce ka a so mu zage su. A cikin sahabbai ko akwai wanda yi wani abu wanda ya taka dokoki, Allah zai bar shi ne? Allah zai bar shi ne? To kai wa isa ka zage shi? Wanda bai fahimce ni ba, ko wanda na magantawa ina da wani aqidar, wallahi za ka mutu ba ka da imani. Gaskiya ce guda ne na gaya maka, ko ka kama, ko ka kama, ko ka sake, sarki san ka nake, ayyuka na dan ka nake. Wannan shine goro, wannan shine babban goron da na faɗa. Allah ya sa a ji shi idan basira, kunnen basira. Idan kuma wani zai jayayya a kai, da Allah ya zo a taho mu ɗunguma mu je wajen malaman, sai a zauna je kai ne akan daidai ko ni. Kawai da hadisi da ya saba wa manzo Allah shine abin da malam yake ta magana. Hadisan da suke tauye darajojin annabi bai kamata a ce an yarda da su kai tsaye ba. Wannan shi abin da ke magana. Hadisi to darajar annabi a ce an yarda da shi? To kai da haka kawai. Amma ba ce ka ɗauko yanzu hadisin Jabiru da yake cewa ko wani hadisin da aka ce komai Allah yana ciki, to sai ka zagi Jabiru. Jabiru ne? Wallahi hadisin mawdu'i ne. Wanda bai san hadisin Jabiru mawdu'i ba ne, na rantse da zatin Allah da hadisin da ke warware tauhidi mawdu'i ne, kuma munkari ne, kuma mu'allal ne, kuma shazzun ne. Duk abin da ka sani na illar hadisi, hadisin da tauye annabi ko i tauye Allah ko i tauye tauhidin Allah, ƙarya ne. Wanda bai gane ba zai gane. Abin da ake nufi shine ku tsaya akan tauhidin Allah, ku tsaya akan sunnar Manzon Allah. Idan ka sauka, za ka bari ka sauka ne? Ai kai za ka tuna mu.
Dan uwa ne ke tunan wata magana, ya ce sai na kawo ta, amma zan bashi kawo ta. Ita na mai ke ce wata magana ma da malam ke cewa ya kasa faɗa, ni ne nake ida, ni ne lisani. Yace to ku tsaya inda ya tsaya mana. Shi ne magana ke tunan. Yace to in so kake kai bayani, idan ni ne bayani to ka tsaya iya inda na tsaya, kar ka kara mun komai. Haka ya ce. Haka da akwai mai magana ko ja da ni, ya tantanta wanda ke kare manzo Allah ni in faɗa da shi. Ya tantanta ni ke alaƙa ta da mai kare Annabi Muhammadu. Ai ko ina da kuskure ya kamata mu zauna da ni da shi a gyara kuskuren, mu dore mu tafi mu kare Annabi.
Haka magana take baba.
Wannan shine dalilin wanda shi dalilin ya man zafi, wallahi ba mu ba ne. Dalili na haɗin kanmu a koda yaushe shine kare manzon Allah da tabbatar da Annabi Muhammadu. Duk wanda ya da Annabi a ja da uwarsa. Wannan shine dalili. Ba mu da yan uwa irin wanda za su kare Annabi Muhammadu, ba mu da yan uwa kamar wannan. Ma magana irin waɗannan da aka hana al'umma daga bakin manzon Allah, ba a sake jin wani ya faɗe su daga bakinsa kuma ya faɗe da wani. Daga wannan gaskiya ta tsaya. Wanda ke da magana sai ɗauko littattafai da yawa sai a zauna. In baka yadda da ni ba sai mu je gaba, sai mu ƙara gaba har ka gane kai ne da gaskiya ko ne. Mu ci gaba. Ka tsaya.